Kuma Shatiman Rijiya, ina ƙara baka shawara ka rinka tattauna magana kuma ka iya bakin ka, in kai ne yau ba kai ne gobe ba. Wannan shine.
Masu kallon mu da sauraron mu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo, inda za mu ci gaba da tattaunawa tare da 'yan siyasa waɗanda muka sha gayyata domin su muna fashin baki akan al'amuran da suka shafi harkar siyasar jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Kuma kamar yadda kuke gani, muna tare da sanannen ɗan siyasa a jihar Zamfara, wanda kuma ɗan kasuwa, Honorable Bashir Idris Namada Ataka. Shine sakataren jin daɗi da walwala na jam'iyyar APC na jihar Zamfara, wanda a turanci State Welfare Secretary APC Zamfara State. Dan kai muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri na Harshen Ka Alƙalinka. Ga al'adar wannan shiri, kafin mu shiga kakan gabatar da kanka, daga nan sai mu ci gaba da abin da ya kawo mu. Dan kai sunanka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Bashir Idris Namada Ataka, sakataren jin daɗi da walwala na 'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara.
To ranka yadda, zan so ka muna shimfiɗa akan makasudin taron da jagoran jam'iyyar APC a jihar Zamfara, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Talatan Mafara, wanda aka yi a Talatan Mafara.
To, alhamdulillah, wato da yake duk lokacin da muka ɗan samu lokaci haka, mun yi alkawali da shi sanatan Zamfara ta Yamma, Malam Alshek Abdulaziz Abubakar Yari, cewa da shi tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun, ƙaramin minista na tsaro na Najeriya, cewa za a rinka haɗuwa ana tattauna muhimman abubuwa da kuma a samu haɗin kai, da kuma idan aka ga wani abu zai faru a ƙasarmu Najeriya, saboda wakilanmu ne a majalisar dattawa ta Abuja, shi Abdulaziz Abubakar Yari da kuma shi ministan tsaro, to za su yi gaugawa su taho don su faɗakar da mu abin da ke faruwa. In wanda ya kamata ne su hana mu, za su tara mu a matsayinmu na masu biyayya ga su jagororinmu, da gaya muna kuma su fahimtar da mu, su muna bayanai kuma mu gansu. Abin da muke da tambaya kuma a matsayinmu na shugabannin jam'iyyar APC na jihar Zamfara, kuma za mu yi musu tambaya, ce me dalilin kaza ko me yasa za a kaza, don me za mu gaya ma magoya bayan mu 14 local government 19 emirate, kuma sai su gaya muna. Idan muka rufe ɗaki da su, su haɗa mana komi kafin mu fito mu haɗa musu kansu ciyamomin mu na 14 local government da tsohon kwamishinonin mu da SA da daraktoci da ciyamoma na runhuna da makaraban su baki da. To wannan shine dalili da ke sa koyaushe akai akai mai alƙawali, wata ɗaya, wata biyu, duk abin da dama ta bayar. Sannan in aka yi sati ɗaya, sati biyu ma wani abu zai faruwa, waɗanda za a kira Abuja kuma za a kira a tattauna da su, don kamar da ake kira mu tsintsiya maɗaurin ki guda, kamar yadda na ji wani.
Kaɗai kafin mu shiga a wannan wuri, kasancewar ita jam'iyyar APC ta daɗe bata gudanar da taro ba, kuma sai shi Sanata Abdulaziz Yari ya shirya wannan taron. Wasu suna cewa, kamar wani bayan bidiyo wanda Farushan Ahmad Shantima Rijiya yake cewa wannan taron an shirya shi ne da wata manufa a daƙile zanga-zanga kuma a Matunumbu ba jihar Zamfara ba addu'a. Me za ka ce ga irin wayannan zarge-zarge da shi Ahmad Faruk Shantima Rijiya ya gabatar ma jam'iyyar APC a halin yanzu?
To, na farko dai, idan ma an ce mun tai taro ne wajen jagororinmu a Talatan Mafara don su gaya mana cewa ga illar zanga-zanga, ba laifi ba ne. Sannan kayan su ce mana ga illar zanga-zanga, sai sun dibi halin yaya muke ciki, ya halin tsadar rayuwar da muke ciki, ya za a yi su tausaya mana daga sama har ƙasa domin mu ji sauƙi ko ya shiki. Kaga wannan abu ne mai kyau mu gare mu. Na biyu, idan kuma an ce an zo ne a yi ƙasa addu'a da kuma shi shugaban ƙasar Najeriya, to addinin Musulunci ya tanadi haka, ya gamsu da in shugaban ƙasar ka, kowane irin ma shugaba ne, aka fahimci akwai wani abu, to babu abin da ya kamata a mishi in ba addu'a ba. Malamai su mishi addu'a kuma a roƙa mishi Allah, Allah ya gane da shi gaskiya kuma Allah ya shirya da shi. Maganan ma ka zo ka zage shi ko kai mai ɓatanci ko kai mai wani abu, To sai ka ƙara ya mutsa harkar. Idan Allah ya anshi addu'arka, to tsananin da ake ciki sai ya lunka. Amma idan ka roƙa mishi Allah, Allah ka shirya ya gane shi gaskiya, to sai Allah ya kawo ma sauƙi bisa ga shirar da Allah ya mai shugabanka. Wannan shine.
To a cikin zarge-zargen da shi Ahmad Faruku Shantima Rijiya ya ce jagora baya tare da Allah, kuma babu neman maslaha a lokacin da jihar Zamfara take cikin halin kakanikayi, bai kawo tallafi ba ko ya kawo ɗauki sai irin wannan lokaci, ba don komai ba don ya zama agent ga shi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a lokacin da ba a son shi. Me za ka ce game da wayannan kalamai da shi Faruku Shantima Rijiya yi?
To da yawa dai ina kiran shi Honorable Faruku Ahmad Shatima Rijiya, ko in ce yayana, ina jan hankalin shi ga wasu maganganu da yake rinka tattauna su. Ba a sakin magana ba a tattauna ta ba. Ni ina da yaƙini cewa Malam Alshek Dr. Abdulaziz Abubakar Yari Shatiman Mafara ya fi Faruk Ahmad Rijiya kamanta gaskiya da adalci da kuma addinin musulunci da kuma kyautata ma masu buƙata ta musamman kuma musulmai masu son sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ya ce ya yi wa'annan kalamai da zuwa ga shi jagoranmu Abdulaziz Abubakar Yari, sanatan Zamfara ta Yamma, totally ba daidai ba ne, kuma bai kyauta ba, kuma bai ma kamata irin shi ya fito yana wa'annan kalamai ba zuwa ga shugaba kuma jagora, wanda yake ni ga tunanina ban tunanin ya gaya ma shi Abdulaziz Abubakar Yari wa'annan maganganu. Sannan ya kira mishi cewa bai zuwa domin yin wasu al'amura na kyautatawa ko na kawo ci gaba a jihar Zamfara. To shi abba bai san wannan ba, mun san yana zuwa akai-akai. Kuma wannan zaman da ya ga ana zuwa akai-akai zama ne na meeting na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC da kuma elders da dattawa da matasa da maluma da sauransu. Mutumin da za ka zo ana cikin halin kaka nake yi, ya taho ya aiko da tirela 200 ta masara domin a raba mutane. Kuma masarar nan tirela 200 ya faɗa mana babu PDP babu APC, abin da yake so a ba masu buƙatu. Kaga muna a matsayinmu na ESCO na jiha kuma SWC, State Working Committee, wallahi ko ƙwara ba a bamu ba. Amma daɗin da muka ji ya wuce kima bisa ga yadda ya zurhin tunani, ya san halin da jihar Zamfara take ciki da gajiyayyu da marayu da masu buƙata ta musamman, bisa ga wannan itila'i da ya same mu na rashin tsaro, har ya aiko da wannan. Kuma ya aiko da su abubuwa ta ƙarƙashin ƙasa wanda ba sai ya bayanin su ba, domin ya ce shi wannan abu don Allah ya shi. In dan siyasa ya wannan abu, to mu zai ba party ESCO na jiha su zai ba, amma malamai ne ma ya ba su. Kuma tun daga chairman ɗina na party na jiha har zuwa ƙasa babu wanda an kasa cikin wannan kwamiti, domin abin ne yayi don Allah kuma don neman yadda Allah, kuma sai da ya sa ihlasi akan wannan lamari. Mu abin da muka fata, Allah shi ƙara kawo mana ire-iren su a cikin fatin mu a jihar mu da ma ƙasar mu Najeriya.
Ranka yaɗe, a cikin jawaban shi Shantima Faruk Ahmad Shantima Rijiya, inda ya yi suka mai zafi akan cewa ita jam'iyyar APC suna da wakilai, suna da informers, don haka duk abu da aka yi to yana dawo ga kunnuwansu, ba don komai ba saboda su ma Dr. Dauda Lawal Dare illa a gwamnatinsa. Me za ka ce ko kuma wane bayani za ka yi mana akan wannan zarge-zarge da wannan bawan Allah yi?
Wannan magana tashi zancen da bai ba gaskiya ba ne. Shi dai a faɗi ra'ayin shi ne. Kuma duk mutumin zai tara taro irin wanda aka tara a Talatan Mafara ya wuce su ce suna son su ce wai suna da wakilai infomomi. Wannan maganar da yake faɗi maganar banza ce, shaci faɗi ce. Ai taro ne wanda yake an kira kowa da kowa. Sometimes ma in baka waye ma dan PDP, dan PDP sai ya je don ya samu amfanin da za a samu a wuri. Domin ita APC sai dai mu ce ita PDP sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wajen welfare, wajen taimaka ma 'ya'yanta. Sannan wannan taro da aka yi, in ya ce ya buge shi wannan kalamai, akwai malamai ciki, malaman addinin musulunci. An kira su an roƙe su ne domin su zo su yi aiki, su kamanta gaskiya, su raba wannan masara 14 local government, 19 emirate, trailer 200. Bayan sun gama, idan ka samu mutum aiki, ka ga aikin shi yayi maka gwargwado, zaka kira shi kai mishi godiya kuma ma ka saka mishi. Shine ake ce ma ga lada ga la'ada. Kuma bayan ka saka mishi kayi godiya, sai ga wasu malamai sun zo domin su yi ma shugaban ƙasar mu addu'a da kuma ƙasar mu Najeriya. Wanda yake na ji kalaman shi ya ce ai da an ka tai addu'a ba a ma jihar Zamfara ba, illa dai an zo an ma shugaban ƙasar Najeriya addu'a da ƙasar Najeriya. Nace to gada ka zan kidahumi nan wurin. Duk abin da an ka ce ai ma ƙasa Najeriya, 36 state ake nufi, Zamfara na ciki. Kuma duk halin da Zamfara take ciki mun sani. Zan ma ce ma halin da Zamfara take ciki a halin da take ciki har zuwa yanzu, mai girma sanata Zamfara ta Yamma, tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Malam Alshek Abdulaziz Abubakar Yari, ya hika sanin shi don ya yi gwamna, ya san illa abin nan, ya san nasarar shi, kuma yana cikin waɗanda ake jin magana su a majalisar dokoki ta ƙasar mu Najeriya. Kuma ya faɗa mana, dan ba dole sai ya faɗa ma ba, don kai masu gwamnati kuke, NPDP ne na Najeriya Zamfara, mu ko masu gwamnati ne na federal government a faɗin ƙasar mu Najeriya. Sannan suna cikin dattawa waɗanda muka tura wakilci su ce su ƙara ƙaimi a majalisar nan don a tura ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu Asiwaju GCFR a bisa matsalar da ka addaba jihar Zamfara ta matsalar tsaro. Kuma suka ɗauki mataki, matakin da sun ka ɗauka, wato haka ji mutum na zo yana wani katsalandan na suka, baka jira ma a yi wata ɗaya ko biyu ba ka ga positive da negative na aikin gada an kasa shi jagoran sojoji, His Excellency Minista Karami Bello Muhammad Matawallen Maradun, da kuma shi General Christopher Musa. Kawai sai ka zo a yi ta maganganu inda ba su dace ba. Wannan maganganu ba su dace ba, domin kahin ma a samu kan shugaban ƙasa ya juya yadda da a yaƙi wayannan mutane, ita ma nasara ce. Don sai ka ta rubuta ka ajiye shugaban ƙasa ya ƙyale abin ya wuce, ko ba ka da izinin ka ce. Wallahi da bai samu wannan takarda hannu ba ta ba su umarnin su je Sokoto ai wannan aiki, wallahi ina gaya ma ko Suleja ba su kawa ba, sojan da zai fara ma shiga daji kai tsaye ga soja nan, ga inda ake abin nan, ka kira soja ya ce ba a bashi umarni ba. Mun san wannan lokaci a zo a ce an tara wuri kaza, tsakanin shi da cikin fan bai da nisa, kuma kai ma soja magana umarni yake bi ta ainihin mai gidan shi, kuma bai yi. Amma yanzu an kai wajen yanzu magana ga da ake bi dan mutanen na ake yi. Sannan mutumin ga ko ana so ko ba a so yana wakiltar jihar Zamfara, minista tsaro ƙarami Bello Muhammad Murtala Maradun, ko ana so ko ba a so ba a kimtsa harkar security sai da shi. Sannan ga ka da shi cikin gida, to mi an wai ai ta tsallake tsallake a ce a gaba Daru dan Jigawa State da yana babban minista, a je a tsallake a ce a gani Ribadu wanda ba dan Adamawa State, a zo a tsallake a ce a ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu Asiwaju GCFR wanda dan jihar Lagos, kai ga dan Zamfara mai wakilci a jihar ka. To wani irin kidahumanci ne ma, wacce irin kiyayya ce, wacce irin siyasa ce muke yi? Wannan abu ba daidai ba ne, saboda za mu aje siyasa yanzu. Su ƙauyayen nan, ko in ce mutanen karkara iri na, ai babu abu ne suka so in ba matsalar tsaro ta kau ba, su samu su yi noma, su yi abun da ake so, harkar zirga-zirga ta abu ba su ma gane cewa ba wani abu a ce wanga bai da haɗin kai, wanga ya kwasa na wanga ya kwasa, ba shi ba ne. To shi yasa nake cewa abin da muke zuwa Mafara, mu muna godiya ƙwarai da gaske, domin wallahi in ni rantsuwa tsakanina da Allah ba na kafara, wannan zuwa mafaran da mun kai mun ka dawo, wallahi dan PDP sai ya umana, dan APC sai ya tallafa ma dan PDP. Ni ina cikin su a state welfare APC Zamfara State. Ni yanzu dan PDP da na tallafa ma, wallahi da kuɗin gada an ka bakai daga Mafara, wallahi ya kai mutum 15. Ba kuma dan in musu alfahari ba ne. Kaga ko in bai ban wa'ancan kuɗi ba, ga halin dai da ake ciki, mota sai a yi wata 6 ba a sai da ita ba. To ban sai da mota guda, ga mahaifina, ga mahaifiyata, ga iyalina, ga yarana na siyasa, in doka in ba wani. Amma waɗanda tunda an bakai da su dunkule, kuma na siyasa ne, kuma na taimako ne, wallahi dan PDP ina tabbatar maka guda 15 ya karu da ni, kuma ya ma addu'a. To shi muke so ita ga jam'iyya mai gwamnati ta jihar Zamfara ta koya. Wallahi idan za ka tashi ka yi flyover tun daga Lalan ba ka dire ta, wallahi sai Hurhuri. Na ritsi da in ba ka tallafa ruwa ba ka yi ruwa ga mutane halin da suke ciki yanzu tsakana da Allah.
Wani kai da ba ganin an sha min welfare, kuma ƙarshe jihar Zamfara idan aka duba indices na talauci sai a ga Zamfara ce kuma ita ce.
Eh, ai yanzu tsaya ka ji, can welfare ma da an kai har da sauƙi. Dan gidan da ka san jaki aka daurewa, an aje mota ƙofar gida. Wanda bai taimaka bai sauke farali, ka gan shi da hauren Makka lokacin mu. Sannan wanda bai da gidan ƙarshe ya gina gida har ya ba da wani na haya. Kuma ba a fasa aikin ba.
Cewa za a yi Abdulaziz bai aiki, 14 local government 19 Emirate ba inda bai titi ba, kuma titi yana nan. Kai, titin Birnin Magaji ma ya hita min da hankali, tunda muna damini na barin gwamnati ya musu alƙawalin shi. Ka ta daga Kaura zuwa Birnin Magaji zuwa gani, wallahi su 'yan Birnin Magaji su faɗa ma halin da titin ne yake ciki. Dan ina da aboki a Birnin Magaji, kuma ina zuwa sai in kai ƙarfe 3 Birnin Magaji da sauran wurare. Sannan babban matsala da nake so in gaya maka ga ita jam'iyya wadda adda gwamnati ce PDP ta jihar Zamfara, ni kujera ta da nake ma magana, sakataren jin daɗi nake da walwala na 'yan jam'iyyar APC na jiha. To idan ka auna can shi sakataren jin daɗi da walwala na PDP, ka auna jinin mu, wallahi zai ga isko nashi ya hau.
Za mu kawo ga wannan tambayar, ranka ya. Masu kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye muna tattaunawa tare da Honorable Bashir Idris Namada Ataka, kuma sakataren jin daɗi da walwala na jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Ranka ya, kasancewar akwai bidiyo da ke yawo a kafafen yada labarai, a kama ma'ana da social media, inda shi Shantima ya yi fashin baki akan addu'o'i da aka gayyato malamai. Ya ce wannan abu ne kawai aini don a siyasantar da malaman jihar Zamfara, ya zama to kowane malami ya koma saboda suna yaƙi da su ba don kuma da irin zaluncin da yake gudana da sauransu. Me za ka ce da wannan?
To, kafin in ta can sai na yi magana akan magana da ya ta Abdulaziz Yari Abubakar kan magana mushrikanci. To wannan ni na are bakin Abdulaziz Yari Abubakar, mun bar shi da Allah.
Bashi da Allah.
Eh, wannan na are bakin Abdulaziz Abubakar Yari, sanatan Zamfara ta Yamma kuma tsohon gwamna. A matsayina na sanin halin shi na wanda ke ko in kula ga abin da dan ko mai gwamnati ko mai adawa zai mai. To ni na are bakin shi, ni Bashiru Idris Ataka, Gusau, Zamfara State, kuma sakataren jin daɗi da walwala na yan jami'ar APC, wanda akan jin daɗin da walwala ya zan kan kujera ta nake magana abin da an kai a mahara. Don haka abin da ya mashi sanita tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar, to ya bashi da Allah, kan ya ce me ya tara mushrikai kuma ya ce shi mushriki ne. Wannan mu bashi da Allah, kuma ya jira ya ga me za ta faruwa zuwa gaba. Sai magana malamai, duk inda an ka ce babu malamai harka ta ɓaci. Duk inda abu zai samu na ƙaso ya samu lalacewa ba a kira malamai su addu'a ba, wannan abu akwai na ƙaso gare shi. An fahimci akwai wasu 'yan abubuwa da suke faruwa na matsanancin halin rayuwa da al'umma suke ciki. An fahimci zanga-zanga ga in ba a yi kira al'umma ba, aka wayar da su, aka karantar da su, sai su auna su diba wancan zanga-zangar da an kai ƙara haifar da farashi ta yi. Abubuwa sun kai tsada, an hana talaka hita, wanda sai ya hita nan ya samu abin da ya ci, ko ba ta yi wani tasiri ba. Kuma yanzu ana son a ƙara wata 1st October. Kaga he supposed to ya zo ya tara malamai, a yi addu'a ga ƙasa, kuma a yi addu'a ga shugaban ƙasa, kuma a yi addu'a ga jiha, kuma a yi addu'a ga 14 local government 19 emirate, sannan a yi addu'a da 36 state gaba ɗaya. Wanda ke koya san abin da ke addaban mu: Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, Niger, Kaduna, banditry ne, yan ta'adda ne masu satan mutane su an shi kuɗin fansa. Sannan an san matsalolin da ke faruwa yanzu ga Najeriya, ta zama kamar gidan haya. Ba abin da daidai ga Najeriya mu koma ma Allah, mu sa a yi roƙon Allah. Shi ne Abdulaziz zai yi. To shi don ɗai shi Malam Abdulaziz Abakar Yari Abakar ya yi wanga, shi Allah fi ai ba laifi ba ne ka kira malamai na jihar Zamfara da na Maiduguri da na Sokoto da duk wanda malam da an kasancewa gwargwado mutum ne wanda yake aka tabbatar da zai ba da gudunmawa 100% akan addu'a, ai ba laifi ba ne. Mu godiya muke ga irin wannan, mun saba wannan tun da an ka fara demokradiyya. Yariman Bakura ya hau, ya saba mu da malamai, kuma shi a first gwamna wanda ya kawo shari'a musulunci. In ban da ma abubuwa sun ka taɓarɓare, yanzu jihar Zamfara ba san inda za ta ba akan harkar addini. Mun saba mu tai Saudi a ce Zamfara, Najeriya. Na yi wannan, na je Makka, na je, amma haka. To don haka wai a zo a ce a tara mana, wato su abin da suke nufi su shi Shatima Rijiya Ahmad, saboda ita PDP tun asalinta ta saba da ruwa, shi uwa ce mai kashe 'ya'yanta. Tun daɗe daɗe sun sani, wallahi manya suka su ne ka tanna na ƙasa. Mun san ta, ban taɓa yin ta ba. APP ne ni, ANPP ne, APC.
Ka taɓa PDP ba?
Na yi PDP da mai girma gwamna Bello Matawalle Maradun ya roƙe ni, kuma ya turo chairman shi na Fati Tukur Dan Fulani, kuma ya nuna man ci gaba, ni ga kuma yana son matasa, kuma ya gwada man harkar tsaron ga ta sha mai ka yanzu a riƙa mai.
Ni ce to ba ni iya PDP, ranka dai ka dai haƙuri, ina maka fata alheri. Ya ce in ka shige ta wallahi sati 2 za ka yi. Ran Talata za mu dawo APC. Ni ce abin da yasa ban PDP, na farko dai ruwa no good, yunwa no good. Ruwa no good, yunwa no good. Jin zahin yan uwa no good. Kada na ƙasa ya cimma na sama. Sai in sun ƙi gaskiya sun san haka. Sannan halin da suke ciki yanzu, mu da a cikin su, da mu I'm a businessman, dan kasuwa nake, kuma siyasa ta ba da gaba ba ce. To in ka ji halin da suke ciki, billahi lazi la ilaha illa ɗaiɗaɗɗun su ɗai, ɗaiɗaikun su ɗai, jinin su abai har
To wai ranka yadda tambayar da nake so kura ma in yi kenan akan ta, a matsayinka sakatare na jin daɗi da walwala na jam'iyyar APC, shin da kuke walwala gashi baku da gwamnati, kusan za mu iya cewa shekara 2 baku da allocation, baku da komai, amma wasu suna ganin cewa 'ya'yan jam'iyyar APC sun fi walwala, sun fi manyan riguna, gidaje da sauransu, amma su kuma na APC na PDP ma sai a gashi. Ya kake ganin menene ya kawo ni, koko ya kake ganin, koko maganganun duk mutane ne?
To na farko dai sometimes jagororinsu bakin siyasa ne, jagororinsu bakin siyasa ne. Sannan na biyu, mu duk wanda ka sani tsakanin shi jagoran mu His Excellency Alshek Abdulaziz Abubakar Yari da ministan tsaro tsohon gwamna Bello Muhammad Matawalle Maradun, duk tsohon 'yan siyasa ne da tsohon haka wata. Ka fahimci wannan. Sannan sun san abin da ake kira welfare a jihar Zamfara, kuma sun san abin da ake cewa masu buƙata ta musamman. Sannan ba mu da gwamnati, kamar nake gaya maka yanzu in maimaita ma, I'm a typical APC, typical ɗan APC nake. To idan ka auna duk ciki jam'iyya, a matsayina na sakataren da walwala, duk jam'iyyar PDP wallahi da wuya ka auna jinin masu mukaman nan jinin su ba sama yake ba, bai kai 200 da wani abu ba. Just kaɗan na jinin su zai zama daidai da nawa.
Me yasa?
Saboda waɗanda a jinin su daidai nawa kuma suna da harkar yi, suna ɗan abun yi, kuma sun sa ihlasi ga rayuwarsu, sun ma hidda rai ga wani abu da suke tunani, kuma suna da abun yi. Ka fahimce ni? Cikin su zan ƙirga ma kamar mutum uku huɗu cikin masu waɗanda aka gani cewa an ka auna jinin su da ni zai zama ɗaya. Na farko kila zan sama zonal ɗinsu na Santar Kabiru Musa Agege, saboda yana da harkar kasuwanci shi aka jawo shi, da wasu ɗaiɗaiku, ba zan faɗi sauran ba. Amma ɗaiɗaikun billahi lazi in mitin aka bisa kabu kabu ka aji su ba su da abin hawa. Sannan waɗanda na wahala da ita nake gaya maka, ba wahala ta ƙarshe, to cikin kuma wahala suke. Saboda ba a cewa dai duk Zamfara nan Gusau lokacin gama 14 lokacin gama na ta a jihar Zamfara, a ce daga Matu sai Barau. Shi lokacin da sun ka sai da sun ka kimu, na san taimakon da nake gwargwadon hali, Allah ya sani, ba sai na faɗa ba. Amma dan uwana ya zo ya ce ma wani ya hankuri in zaɓi PDP mai soda wan. Akwai runhuna kusan kwara 10 wani abu karkashi na a Galadima Ward. Runhuna biyu su akwai sagara mai soda mai soda tu, akwai Hawa Tula, akwai Garbin Yandi, akwai Kakadawa, akwai Kakadawa 2, akwai Janara 1, Janara 2, akwai Dalla Ammani da sauransu. Amma dai biyu ɗin nan kusa garin suke, kuma sai da ni an ka tashi ina zanna wurin. Amma kai tsaye mutum in na kalle ya kallon sai ce ma wani ya hankuri kaza kaza. To billahi lazi la ilaha illa har yanzu dole ta dawo an yi reverse back, har yanzu ina ba su ina dan taimaka da wani abu. Sannan ita kanta abin da ya saka ga mu ana kamar wanga taron da mun kai, wancan taron da an kai wanda an kai an kaɗan ya faruwa naira biliyan 2 an ka ba mutane.
Biliyan 2.
Biliyan 2 da abinci. Wanga taron da mun ka tai da an ka aje kuɗin yadda ka san America an kai asdan ba ana jan wani ɗan kyalle ba ja wani abin gana ma'aikata. To haka Abdulaziz ya ja ce ga bakin iyakan nakuna, ba zan faɗi figures ɗin ba. Watan local government Everett commissioners tsofi, SA tsofi, director tsohi, SSA tsohi, chairman da sauransu dai. Ya ce to nan ku jira a ba suna a gami za a yi wani taimako yadda ce a mutane. Ni ce ran kaɗai ina ce bakin nan annaku kaza da kaza, ba zan faɗa ba. Kuɗi ne masu yawa, iri na 10 sun ishe mu jari, iri na ba wani ba, 10 sun ishe mu mai jari har mu gama ibada mu mu sa ilasi mu ce lahira. Sannan ko yanzu ka kalli rigunan mu, wallahi ga ka kalli rigunan mu, wallahi ga rigar da gani Ina godiya ga Allah, ₦200,000 aka yi ta. Kuma sai na ba da sako a yau, sai a yi man guda biyar. Bello Matawalle ya tura kuɗi ko Abdulaziz Yari ya tura kuɗi. Ba mu son ku zanna a ganku da ya gagga kaya. Saboda siyasa mu muna son mai ta tsatsarta.
To amma ranka yadda kana ganin ita wannan gwamnatin ta PDP kamar akwai bambanci da irin ta APC, kamar yadda muka ga shi gwamna ko kuma suke faɗin cewa akwai tsare-tsaren da yake shi ma na irin wagga welfare. Sai dai amma bai son ya ɗauki hankalin shi ya kasance yana welfare yana aiki, wannan abin shi haifar da jihar bata take da wasu matsaloli haka da sauransu. Kana ganin wanga tsarin da ya yi ba ya ba ne ba dan ya samu ci gaba a matsayinka wanda kake da kishin jiha kuma ba siyasa ba da gaba ba kake gudanar da ita?
Sai zan ma tambaya. Tambaya ce mai kyau, sai ka ban ansa. Shi wanda kaka magana akan shi, shi bai samu?
Yana samu.
Aiki ɗaya kai bai samu. Kana rantsuwa da Allah Mato bai samu? Kana rantsuwa da Allah Barau bai samu? Da ire-iren su da mun san su mu. Tunda mu da suka cewa suna da informa cikin mu. Na rantse da talaucin gada ake ciki, mun yi informa cikin su. Dan babu wanda za ka ɗauko taimako na abinci da kuɗi lafiyayyi da abin hawa ka bashi. Ka ɗauke mai nauyin kuma ya kasa baka sirrin wani abu. Ko yaro gare ka na kasuwa ka tsare shago ba ka ba shaƙi dai sai ka ga ya canza. Mu muna da yaro nan sai da motoci kuma muna ba su farashi. Kuma in aka sai da mota kuma mai musu alheri. Kuma mun san sun samu, kuma mun samu. Haka in ka zo suka ji wani abu ma kafin a faɗa musu za su faɗa mana. Amma ba yaro ya ma aiki. Misali ga siyasa ba lahira ake taimakon mutane ba. Mutanen gahor da sun ka zo sun ka kawo ga gwamnati, majority ɗin su yan APC ne. Sun ka minahice mu, sun ka ban mu. Suna ganin wadda gwamnati in ta zo za su yi arziki, za su samu alheri fiye da namu. Ya zo a harka ga ta musu ba zata. Shin mutumin ka tura mota tun daga yan kare kake ƙasa da ina ka ce ina ƙasa ka dawo yau shekara ɗaya da wani abu ana cewa za a yi wani to tsarin lahira za a yi ma. Wallahi da gwanga tsari sai dai a ce ma ka ji ana ma rabbuka.
Ranka
Wallahi sai in ba tsarin ma rabbuka za a yi ma ba. Tsakanin da Allah nake gaya maka. Ga sunan tsaya ka ji majority wanda na tura motar nan, na rantse da Allah teloli yanzu ma suka samu aiki na rage waya. Ba wai sabon ɗinki ba, a rage waya. Na ce maka cikin yan PDP ɗin shugabannin jam'iyya wani sai mutum sai a yi overloading, mutum guda adda mota mutum biyar ba su da, sai a samu mutum shida a manager ta meeting. Wani kana mutum ina ka sai ka hangi dan a cafa ana kokowa da shi, sai wani mai hali ya zo ya ce bari in biya ma kuɗin. Me hana ka zuwa meeting? Ce wallahi kuɗin kabu kabu. Kuma ba kasahi nake musu ba, a suna kallo na.
Iya nan gaba za su yi kata kila.
Magana wato in za ka taimaki mutum, ka taimake shi lokacin da yake buƙata. Gakka yi wargajaji ko da za ka zo ka yi mutum ya gaji, bashi ya mai yawa, yunwa ta mai yawa. Ko da zaka duk yadda zaka yayyafa mai polo bai iya tashi ko bai yanka, sai ce to tunda ya mun haka, shi da shi da iyali ne da ƴan uwa ne da waɗanda yake so na Abuja da Hontuwa da wasu wajaje ya ci da su, ni ina jihar Zamfara ni a dawa wani zai ya ce in zaɓi shi ba, shi rabona ne zan ansa, sai an shi duk abin da ka bashi, sai zo su haɗa kai da ejen na APC, kuma wallahi aka da kai.
Alaikum.
Kana ganin in banda namu suka ga cewa an rabu gida-gida, an ma wasu laihi sun ƙi yahewa, ko da suka sun yahe ta ciki na ciki, yana ya PDP ta kada mu. Ko da aka proudin a cewa gwamna kaza, sanita kaza, ai an san akwai namu. Wane kila sanitan nan ne bai shiri da wanga sanita, sai ce to a haɗa a kada wancan sanita. Wane kila yana son gwamna an mai ba daidai ba, ya turo yaro ne an kisa shi, sai ce duk ku zaɓi wani cikin gida zai sa su. Kuma in suka zo botin ba a tsare aka gane sai abin da suka wallahi shi kada mu.
To ranka yadda kasancewar lokaci kuma ga lokacin da muka ɗiba kusan lokaci ya cika. A matsayinka ɗan kishin jihar Zamfara ko ba siyasa, kuma a matsayinka kifin rijiya wanda kullum kana nan a jihar Zamfara kana tare da talakawanka da mutanenka. Wace shawara har gobe za ka ƙara ba shi ƙaramin ministan tsaro Honorable Bello Muhammad Matawallen Maradun da Dr. Dauda Lawal Dare, wannan matsala kuma wannan dama da suka samu, shi gwamna shi minista, kuma baya da za a yi a samu tsaro ba tare da ila haɗin kan jami'an tsaro ba? Wata shawara za ka ƙara ba su a dunkule dan Allah ko da zai hankalto da hankalinsu mu samu wannan zaman lafiya, kasance an samu in lokacin sa ya sama in ana rabuwa a rabu, amma yanzu kowa riga ya san duniya ba a tare, ba a tare.
To shawarar da nake so in bayar a nan, ina roƙon su don girman Allah, don girman Allah su ji tsoron Allah. In dai don al'umma suke yi, in dai don al'umma suke yi ba don kansu ba, to kowa ya mai da wuƙar ko bai su haɗa kansu, mu zo mu samu Zaman lahiya a jihar mu ta Zamfara, 14 Local Government, Emirate da Sokoto da Kebbi da Katsina. Don da zarar jihar Zamfara ta samu zaman lahiya, dama ita ta saki harsashai ga wayannan makwabtanmu. To kaga an samu zaman, an haɗa kai, duk wasu kacalloli an ƙare da su. Ƙayara sun wace, ko kaza na lahiya ko kaza. To kaga su ma Katsina, Sokoto, Kebbi za su samu sauƙin wannan lamari. In dai don mutane suke yi, amma in dan kansu suke yi, to mu sai mu samu musu ido, kuma mutanen karkara suna kallon su. Sannan babu abin da Allah ke so irin yahiya, su yahi juna. Na ɗaya kenan. Na biyu, mai girma ministan tsaro, duk abin da za a haɗa mai, ina tabbatar mishi da ya samu nasara bisa ga wanga aiki da mai girma shugaban ƙasa ya bashi. Don haka komai za a haɗi, to ya da kunnuwan shi, wanda Allah kawo haɗa ba shi haɗa. Shi kuma mai girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, ya dibi yadda Allah ya yi muna ya bashi mulkin, ko shi ɗai ya isa mai izina. In mu ba Musa ihlasi da ƙana'a, ba a masa inda za mu ba. Ya sani an ce bai da structure, an ce bai ma san ranhwate ba, an ce kaza, an ce kaza, amma dai Allah ya ce duk na tattara na bashi don in gwada shi. To in bai gode ma wannan ni'imar ba, to haka zai zanna yana zai gyara, zai gyara, har mutane ne su dawo. Maimakon dan APC ya wanka ya koma PDP, to dan PDP kallon shi ɗaya ka jira ka dawo ya ma APC aiki. Sannan ko menene ko ma yaya ne, mai girma Excellency gwamnan jihar Zamfara ya kamata ya jinjina ma ministan tsaro Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya ajiye komi, ko da da minahici ne, ya yaba ma jami'an tsaro, kuma ya yaba ma ministan tsaro, kuma ya ce yana yaba mashi, ya ma ɗauko wani abu na unhwani ya ƙara ma jami'an tsaro.
Ma da aka samu.
Eh, kan nasarorin ya ƙara bashi ƙwarin gwiwa da ƙaimi, ya gwadi shi waye ne kamar yadda ya san waye yake. Amma in an ka zo ya koma yana kwanoni kamar randa bawa. Ya ci ya san Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasa Najeriya, GCFR. Ya ci ya san gwamnan Jigawa, ministan tsaro babba. Ya ce ya san Nuhu Ribadu, SA na tsaro. Ya ce ya san Christopher Musa, janar. To duk cikinsu a ɗan jiha
Babu.
Duk cikinsu babu wanda zai mutu ya yi saurin zuwa garin ga in ba shi da ɗan jiha ba, sai dai su su isko su zama masu tarban baki. Ni nan wurin na wannan abu da ake ba daidai ba ne. Sannan ana gwada ma jagori ma ko kuma mabiya su tarwace. Allah ya ba shi gwamna, shikenan, ya ci gaba da aikin shi, ya sa gaba. In wanda ya wuce alheri yayi, Allah na kallon shi. In shari yayi, Allah na kallon shi. Ba shi ya fara gwamna ba, sai dai a zo abin da annan a ansa a ruhe na ruhewa a yami a wuce. Amma wanda ya sanya abin da ba daidai ba, akwai lahira, wallahi sai an mutu. To amma matsakaimi da yawan korafi yana zuba ma dan adam da mutunci. Ko mace ta cika korafi, za ka ga auren ta ya mutuwa. Sannan ina tsoron kada mai girma gwamna ya samu soyayyar tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Sikira kaci muka gogewa mu sai mu tura mishi dan a samu wannan. First tenuwa kamar da kawai za a gyara. Ba a gyara ba, an ka ce second tenuwa za a gyara. Ƙarshe an ka ban mu da yan abu ya faru jiha, ya ce yana Allah wadai da wannan abu. Ƙarshe ya ban mu da ai ashiwayu. Ai ashiwayu ita ya ban mu da ita. Kowa ya sani. Ƙarshe ba kama son a ce kayi siyasa Muhammadu Buhari yanzu. To wannan siyasa me amfaninta? Ba ta da amfani. Ana ganin za ka kawo ci gaba, kuma ka fara wasu al'amura, me ake dai kai sai ka tsaya ga nasarar da Allah ya baka. Don haka ni ina ba su shawara su taho don girman Allah, nake roƙon su, su taho su haɗa kansu don girman Allah mu samu zaman lafiya.
To kasancewar lokacin da aka ɗiban ma wannan shiri ya kawo ƙarshe, ranka daɗe, mun ji daɗin wannan ansa gayyatar da kai da kuma wannan fashin baƙi akan al'amuran da suka shafi yau da kullum a cikin wannan shiri na wannan tasha ta yanar gizo na Harshen Ka Alƙalinka. To masu kallon mu da sauran mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Bashir Idris Namada Ataka, sakataren jin daɗi da walwala na jam'iyyar APC na jihar Zamfara, wanda a turance State Welfare Secretary APC Zamfara State. Ranka daɗe, muna godiya once again.
To wallahi ni adda godiya ƙwarai da gaske.
Kuma Shatiman Rijiya, ina ƙara baka shawara ka rinka tattauna magana kuma ka iya bakin ka, in kai ne yau ba kai ne gobe ba. Wannan shine.